Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da haɗuwa cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adamu Suleiman Muhammad a wannan lokaci da za mu gabatar da shirin da taimakon abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban tare da fatan mun yi cikin ƙoshin lafiya.
Sai a biyo mu domin jin yadda za ta kasance a wannan lokaci. To Salisu, barka da yammaci.
Barkamu da Adamu.
Da fatan an wuni lafiya.
Sai godiya Allah.
Ya siyasa take kasancewa?
To ka san siyasa a yanzu a Najeriya, duk wanda ka taɓa magana ɗaya ce. Halin rayuwa da aka tsinci kai.
Musamman tsitsitsi da al'umma suka tsinci kansu a ciki ba.
Tun bayan rantsar da sabon shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Janye tallafin man fetur ɗin da ake gani yana da alaƙa da ci gaban harkokin rayuwar man talaka na ƙasa, musamman ta kowane ɓangare.
Ga dala ma an ce tana ta hawa.
Ka san tun bayan da ya ambata wancan cire tallafin man fetur, sai kuma aka shigo da tallafin wannan kuɗin wanda shine zai maye gurbin raɗaɗin can na cire tallafin man fetur da ake gani al'umma za su shiga ciki.
Wani abu da wasu ke da aya tambaya akai shine, Adamu, su waɗannan kuɗaɗe naira miliyan 500,000 wai bashin su za a ciyo. Wannan ta sa hatta jam'iyyun hamayya suke da ƙalubale ko kuma suke da suka akan wannan tsari na sabuwar gwamnati.
Baya ga su sauran al'ummar ƙasa da su ma suke ganin kamar hakan wata hanya ce da za ta daɗa jefa rayuwarsu a cikin mawuyacin hali.
To daga jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano, Adamu.
Akwai 'ya'yan jam'iyyar ta da suke kokawa dangane da wannan yunkurin da ita gwamnatin tarayya ƙarƙashin shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu take ƙoƙarin yi na ƙin rashin amincewarsu.
Kamar yadda Suleiman Mai Kasuwa Rano, mai magana da yawun jam'iyyar a ƙaramar hukumar Rano, ke ƙarin haske.
Wannan rabon kuɗi da za a yi mana, gaskiyar magana mu a talakawan ƙasa ba shi muke da buƙata ba. Mu muna buƙata ne a yi mana adalci, a tabbatar an buɗe mana bodan mu, musamman bodojin mu na arewa. Dama cin amana da gwamnatin ba ta mana, Lagos border ta tana aiki, Port Harcourt border ta tana aiki, amma mu mai isa a nan ba a aiki da bodan Maiduguri, ba a aiki da bodan mu ta nan tsakanin Nijar da Kano. A ba wa 'yan kasuwa dama su kawo mana kayan abinci cikin ƙasa, shinkafan nan da taliya da duk abin da shafi wayansu harkoki na al'umma da talaka yake amfana. Gwamnati ta kawo mana su cikin ƙasa, a ba da dama a shigo da su tun da dama boda a buɗe take.
Amma ana ganin idan aka raba muku kuɗin kamar za a rage raɗaɗi, tunda kuna ta tsitsitsi an janye tallafin man fetur.
An janye tallafin man fetur, amma kuma ina kuɗaɗen da aka ce an tara na wannan kuɗin man fetur ɗin? In gaskiya jama'a ake sa adalci, kuɗaɗen da aka ci na amanar gwamnatin na zamanin Malam Buhari, to a dawo mana da wannan kuɗaɗen da sanatoci da wayannan ministocin suka ɗiba, da ya kamata su dawo mana da wannan kuɗaɗen don saboda al'umma ma su san cewa me za a yi musu na raya ƙasa da su.
An dawo da kuɗin, to ku me kuke so a yi da shi?
Sai a dawo a siyo mana, a karya taki. Bayan an karya taki kuma wannan kuɗin a zo a yi mana ayyukan da ya shafi ci gaban harkar ilimi da ake cewa an ƙara wa ɗalibai kuɗi, wanda wannan kuɗin gaskiya magana shi ma ba adalci ba ne.
Suleiman Mai Kasuwa Rano, jami'in yaɗa labaran jam'iyyar NNPP a yankin ƙaramar hukumar Ranon jihar Kano.
Baya ga haka, akwai ƙungiyar nan ta matasan jam'iyyar APC da ke shiya arewa maso yammacin ƙasar nan.
Ƙungiya ce da ta ɗau gabaran fafutukar ganin ci gaban yankin na arewacin ƙasar nan ta kowace fuska, duba da irin rawar da suka dinga takawa a baya, musamman akan batu na shugabanci na Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya.
To kafin wannan, Adamu, ka san Musa Mujahid Zaitawa, idan zaka yi tana tsohon lokaci, ya yi gangami tare da taɓin alli ga waɗanda suke da ruwa da tsaki ga batun yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Babu tabbas, Salisu.
To da alama wancan tsari ya sake dawowa, domin ko mun ji wannan tawaga ta Zaitawan ta kai ziyara fadar ɗan masanin Kano.
Domin neman goyon bayansa akan waccan fafutukar kawo ƙarshen matsalolin da yake addabar yankin arewacin ƙasar nan ba.
Gashi mun shigo gida mai tarihi, mun zo gabanka a matsayinka na magajin dan masani, muka kawo maka ziyara domin karrama wannan gida, domin farfado da ci gaban wannan gida ya ci gaba da abin da yake akan talaka. Muna da dalilai da yawa ba mu da jagoranci a arewa. Wannan ƙungiya ta ga cewar ta naɗa ka a matsayin da mahaifinka yake kai, ya zama wajibi ka riƙe ka jagorance mu akan yadda aƙidar kare mutuncin talaka take ciki. Ranka daɗe, mana maka fatan alkhairi, Muna kuma godiya da irin gudunmuwa da mahaifinka ya bayar, muna masa addu'a Allah ya gafarta masa, kai ma kuma Allah ya baka iko riƙe wannan amana a talaka wanda yake ba shi da gata. Wannan tarihi kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya kalli wane gida ne yake da tasiri na siyasar da ake koyo, wacce kuma ta bar tarihin da ba za a taɓa mantawa da shi ba a arewa. Muka ga dacewar shiga gidan ɗan masanin Kano, wanda duniya ta san irin gudunmuwar da ya bayar akan ci gaban rayuwar talaka.
To bayan waɗannan jawabai da shi Injiniya Musa Mujahid Zaitawa ya gabatar a matsayinsa na shugaban wannan tawaga.
Shi ma Alhaji Sabo Lamido ɗan masanin Kano ya yaba musu da irin gwagwarmayar da ƙungiyar tasu take yi ganin tabbatuwar kujerar Sanata Barau Jibrin kaɗai a wata 'yar manuniya da cewar aikin da suka ɗauko za su iya kaiwa gaci.
Kuka ce sai an ba wani mutumin arewa tun daga abin da arewa ta yi. Ana yin haka a buga can a buga can, aka ce lalle ɗin da ya zancen kushi za a yi. Kaga ai zance ne wannan wanda ya zama na mutuntaka. Aka kuma yi abin da kuka yi. Har Allah ya ba wa Barau mataimakin shugaban majalisar dattijai. Kaga irin wannan da muka fara yi shi ya kamata mu ringa yi, mai fighting for mutumin arewa ya zama wani abu. Wai ba sai zai mana wani abu ba. A ce yau mutumin arewa zai a wani abu kuma sai mu gaya masa gaskiya. Abin nan da ka kama Allah ne ya baka, kuma da ya baka ka kula baya. Ba zance ne za ka zo ka shiga ofis ka rabu da mutane ba ruwanka da kowa ba, ba zai yiwu ba. Siyasa ake yi, dole ka zo ka zauna da mutane, ka tattauna da su, ka san abin da suke ciki, ka taimaka musu.
Alhaji Sabo Lamido kenan, ɗan masanin Kano, ɗaya daga cikin iyaye a nan jihar Kano.
Kasan har yanzu muna batun da ya shafi wakilci na majalisar dattawa, inda a wannan karan za mu ɗauki kalaman tsohon ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDC, wato Ibrahim Ahmad Umar.
Magana yake kan irin ci gaban da sanatocin Kano suka haɗa kansu suke haifarwa ga yankin arewacin ƙasar nan, duk da kuwa akwai bambancin jam'iyyu tsakaninsu.
Wanda hakan yake kallon a matsayin wata fuska ta ci gaban harkokin siyasar jihar Kano da za ta zama abin nunawa a tarayyar Najeriya.
Shi mai girma Sanata Barau, duk da ba jam'iyya ɗaya ba, Allah ya saka masa da alkhairi domin gudunmuwa da ibawa su Sanata Rufa'i Sani Hanga, su Abdulrahman Kawu Sumaila wajen kawo kuduri akan filin saukar jirgin sama na Malam Aminu Kano da aka siyar, wanda suka ganin cewa an siyar ba akan ka'ida ba, tattalin arzikin Kano zai ragu. Wannan ita ce demokaradiyya. Barau ya yi tunanin hangen nesa, sun haɗa kansu, wanda duk rigimar demokaradiyya da ake yi a kudu, idan ƙuduri ya zo na ci gaba haɗa kan suke. Yanzu an ci zaɓe, ba lokaci ne na adawa ba, aiki ake sauraro.
Me ka wannan tashin tashina?
Abin da yasa da ke wannan magana, ina kira da musamman shi Sanata Barau Jibrin, lallai ya hankali da yan kwanta-kwanta, kada su zo su haɗa su da sauran sanatoci biyu. Wannan haɗuwarsu ya kawo za su haifar wa da Kano albarka da ci gaba da kima da daraja da ɗaukaka.
Ya kake ɗinka ba wuya, ina saƙon kai dosa?
Sanata Barau Jibrin su kula da irin waɗannan mutanen. Sanata Rufai Sani Hanga ya nuna cewa jagora ne shi, jajirtacce ne shi, tsohon wanda ije karatu a Ingila ne. Mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, lokacin da ya faɗi zaɓe ya zo ya ci gaba da karatu har sai da ya zama mai digirin digirgir na uku, wanda har yake ɗaukar nauyin kansa ije Alƙalam University ya koyar.
To Adamu, yayin da Ibrahim Ahmad Umar ke wannan batu sai ga Ɗahira Ahmad Mai Wudadu, ka san ajiye wata kotu a nan jihar Kano.
Ta jingine tuhumar da ake wa jagoransa Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Dalili kenan ma da shi Mai Wudadan ya shigo tare da bayyana godiya musamman ma ga ɗimbin masoya da magoya baya da suke jibantar al'amuransu na addu'o'i a yau da kullum. Wanda yake cewa kuma ayyukan da shi AA Zauren yake yi na taimakon al'umma yanzu ma aka fara.
Zauren nan har yau har gobe duk abin da ya yi na aikace-aikacen da ya yi, kama daga kan transformer, makabartu, masallatai, makarantun islamiyya, makarantun tsangayu, gina ɗan adam, tallafawa makarantun boko da na jami'a da na kwaleji, duka da kuɗin aljihunsa yake yi da ya nemo da wahalarsa da guminsa ya kawo wannan jiha tamu ta Kano mai albarka ake amfana da rayuwarsa. Sai wasu makiya jihar Kano suke ƙoƙarin su ɓata Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, har ma yake iya taya waɗannan mutanen wai irin abin nan da Bahaushe yake cewa a taya ɓera ɓari. To ni ina kallon a yanzu a wannan bigiren da muke, bigire ne da wanda duk masoyin AA Zaura da masoyin jihar Kano da masoyin ci gaban rayuwar al'umma ta fannin ilimi, ta fannin lafiya, ta fannin tsaro, wanda duka wannan gurare ba inda Alhaji Abdulsalam bai aiki a guri ba, abin ya murna ne ya kuma gode ma Allah subhanahu ta'ala, mu kuma gode ma dukkanin al'umma da suka taya Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da addu'ar fatan Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da nasara da gaskiya a tare da shi a kodayaushe.
Amma shi ma ana ganin ya Ya ɗan ja baya ga irin taimakon da yake yi a wancan lokacin.
Kwana-kwanan nan mun ji ana neman tallafi ga rayuwar wasu bayan Allah, ɗaya mara lafiya, ɗaya mai kuɗin haya, ɗaya mai kuɗin makaranta, kuma duka mun biya.
Ɗahiru Ahmad Mai Wudadu mai magana da yawun tsohon ɗan takarar kujerar sanatan Kano ta tsakiya ƙarƙashin jam'iyyar APC AA Zaura.
To Adamu, ina ganin da wannan muleka yankin ƙaramar hukumar Dala.
Cikin jihar Kano ba?
Domin ɗaukar kalaman Jamilu Shehu Baƙin Ruwa da ke a matsayin mai magana da yawun ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum.
Godiya ya shigo da shi ga gwamnatin jihar Kano, musamman gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa yadda ya zaɓo ɗan yankin ƙaramar hukumar su ta Dala domin naɗa shi a cikin majalisar zartarwar jihar Kano.
Injiniya Abba Kabir Yusuf, mukami da kai mana na kwamishina a ƙaramar hukumar Dala, ka ajiye ƙwarya a gurbinta domin ɗaukar wani Rabil Ibrahim Ali Namadi da kai masa kwamishina. Muna godiya ga Allah, muna godiya gare ka, kuma muna gode wa jagora Alhaji Ɗayyaba Ahmad mai turare ga Ladiman Gado da Masan Kano. Muna gode wa majority leader wani Rabil Lawan Usaini ce ɗaya 'yan gurasa da dukkanin al'umma da suka bada gudunmawa. Kuma wani Rabil Namadi, akwai makusantanka waɗanda suke ta tiritiri da al'amarinka. Ba zan manta da Alhaji Inuwa Mararraba ba. Wannan bawan Allah matashin ɗan kasuwa ne, yana ƙoƙari akan harkar Kwankwasiya, duk inda aka ce harkar Namadi ce baya zama. Saboda haka Alhaji Inuwa Mararraba, kai ma muna addu'a Allah ya kawo babban rabo. Kuma akwai wani Rabul Ibrahim Inyas na gudu, dan mazaɓata ne. Wannan bawan Allah shi ma jajirtacce ne mai ƙoƙari akan al'amarin Kwankwasiya, akan al'amarin Namadi. Saboda haka muna addu'a dukkan mu da ku Allah ya kawo babban rabo. Kuma ina godiya ga babban Alhaji Sagagi bisa tabbatar min da PRO na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano da aka yi. Muna godiya, kuma daga wannan rana mun ɗaura ɗamara aiki da izinin Allah, ba dare ba rana za mu taimaka wa gwamnatin jihar Kano ganin cewa an ci gaba.
Yanzu shi kenan ku a ƙaramar hukumar Dala buƙata ta biya, babu sauran koke kenan?
Eh, buƙata ta biya, amma muna ganin cewar da sauran abin da muke da buƙata, tunda kamar yadda muka faɗa, ƙaramar hukumar Dala mun ba da gudunmuwa, kuma mu ba za mu ce da Abba ga abin da zai ba.
Me rage kuma?
Misali an mana kwamishina sai mu ce an sallame mu.
To Adamu, yayin da Jamilu Shehu Baƙin Ruwa ke wannan batu, ka san 'yan jam'iyyar hamayya ta APC
suna ta ƙalubalantar gwamnatin ta ko'ina.
Dalili ma kenan da ya sanya Musa Ɗan Zaria na hannun daman tsohon kwamishina ko?
Gaskiya ne, kuma hadiminsa ne ma babba.
Musa Ilyas Kwankwaso Kwarai da gaske ya zo da jan hankali. Wato shi a ganin sa wannan aiki rusau da gwamnatin jihar Kano ke yi ya ƙara ta'azzara yawan zaurawa kenan.
Da masu marasa aikin yi ba.
Wanda a ganin sa hakan ba komai bane face bita da kulli da ke wa tsohuwar gwamnatin Gandujiya.
Lokacin da gwamnatin nan ta zo, dama mun yi zargin ta zo da nafaka, ta zo da abubuwa, domin ta zo gwamnatin ba a shirye ba. Wannan dalilai sa aka tashi da rusau, kuma daga ƙarshe ƙarshe aka zo aka sallama ma'aikata waɗanda mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗiba. To amma zargin mu da yayi nisa shine, mai girma gwamna, a zargin da muka yi, waɗannan mutane duk da aka raba su da waɗannan muhalli, su ma suna da aure, kuma zargin mu wannan zai iya haifar da su ma a samu zawarawa. Maimakon tsofaffin zawarawa da suke ake maganganu a kansu, to ga zawarawa. A kafa kwamiti mai kwari domin a ceto al'ummar jihar Kano, in an yi abin nan dan al'ummar jihar Kano ne.
Amma baka ganin dama ku ne kuka je kuka yi gini a tiwalin toka?
A'a, ai magana ce ta bita da kulli. Zargin mu fati ne sai ita gwamnatin da ta zo ta zo da sai na rama, kuma ba haka gwamnati take ba. Duk lokacin da aka ce gwamnati Allah ya baka, na farko ka yi godiya ga Allah, ita ce ni'ima ta farko. Sannan abu na biyu, babu dalilai da zawarawan da suka daɗe a ƙasa, ga waɗanda na kwana-kwanan nan wanda muke zargi tuni ya nisa, daga wanda aka sallama aiki da mutanen da aka yi masa rusau, zawarawa ne ga sun a ƙasa. Mai girma gwamna, kada jihar Kano ta ciri tuta a magananta a duniya ana cewa ta fi ko ina zawarawa. In aka yi haka, aka bi kwamiti aka bincika, za a taimake mu waɗanda suke da shi a gida a ƙara musu ƙarfin gwiwa su ci gaba da riƙe aure, domin in irin wannan rusau na zuwa, to mai girma gwamna, jihar Kano za ta tsinci kanta duk babu inda ya fita zawarawa a Najeriya. Ai da zargi za a yi sai a fara da kan ainihin shi mai girma tsohon gwamna Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. In aka fara daga nan sai a ga ina ne lam'a take, sannan sai a gyara.
Da kalaman na Musa Ɗan Zaria, muna yankin ƙaramar hukumar tasa ta Kumbotso, inda za mu ɗauki kalaman takwaransa Sabiu Dalatu mai igiya na Ibawa.
To ai ya ce duk abin da ake yi a yanzu a sabuwar gwamnatin nan, kusan maganan nan ce da ake cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Domin kuwa shi tsohon gwamna Ganduje shi ya haifar da dukkanin abubuwan da ake gani a yanzu haka gwamnatin Abba tana yi.
Shigen abin nan da Bahaushe yake cewa mutum yana girba abin da ya shuka kenan ko?
Babu ko shakka.
Dama can amfani suke da ƙarfin gwamnati ta kwaci. To yanzu alhamdulillah Allah ya kawo gwamnati irin ta tsatsan gidan injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, adalci zan tsa mu yi magaji, kwantar da hankalinka kai aiki yadda ya kamata. Mu ba za mu ce mun dakatar da kai bincike saboda ka kama iyalanmu da wani ayyuka ba. Mu ba mu saka ma iyalan namu a cikin gwamnatin ba, ballantana a gansu sun aikata wani abu na ba daidai ba. Bayan nan in an gama, mu yi magaji a sake komawa a tafi Madobi game da wancan yanke-yanke da aka yi. Masu gonakan nan fa suna nan bakin su hakkunne suna murna za a zo a karɓi masa hakinsa, sun ce yanzu sun ga shiru. Na ce ku kwantar da hankalinku, in Allah ya da ɗan arziki mu yi magajiri mun ga daina nan a hanya.
Sabiyat Alhatu mai igiya na Ibawa kenan, guda cikin 'ya'yan Kwankwasiya A gwamnatin NNPP da ke jan ragama jihar Kano.
To sai dai ka san Salisu, daga ɓangaren babbar jam'iyyar APC mai hamayya ga gwamnatin jihar Kano, mun ji kalaman da Yusuf Suleiman Babangida, tsohon ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Gwale, yake yi na cewar 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP su bar murna, karansu ya kama zaki, domin nan gaba nasara tana tattare da jam'iyyarsu ta APC.
Wato Gawuna is coming har yanzu dai a wajensu.
Ba da daɗewa ba kotu za ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin shine halattaccen zababben gwamnan jihar Kano. 'Yan adawa gaba ɗaya tuni cikin su ya ɗori ruwa. Wannan ce ta sama kika jiyo mai girma gwamnan jihar Kano yana kira ga kwamishinoninsa cewa ya ba su wata 6, lalle lalle su tsaya su yi duk abin da za su yi, a wata 6 zai auna ƙwazon su. To a fakaice yana gaya wa kwamishinoninsa cewa gaba ɗaya fa wata 6 suke da shi su yi duk abin da za su yi kafin kotu ta kore su. Amma ina so in tuna wa mai girma gwamna cewa wannan wata 6n fa an fara ƙirga ta ne tun daga ranar da aka sanar da sakamakon zaɓe, ba wai daga ran da ya rantsar da kwamishinoninsa ba. Saboda haka cikin yardar Ubangiji wannan gwamnati iya abin da ya rage mata bai wuce wata 3 ba. A nan nake ƙara kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano waɗanda wannan gwamnati ta zalunta su ƙara sani cewa addu'ar wanda aka zalunta addu'a ce karɓaɓɓiya, Allah baya juyar da ita. Muna roƙon al'ummar jihar Kano sai da Nasiru Yusuf Gawuna da addu'a, Allah ya tabbatar masa da wannan kujera tasa. Mu kuma mun yi wa al'ummar jihar Kano alƙawarin cewa duk wanda aka zalunta a cikin wannan gwamnati kowa za mu karɓo haƙƙinsa mu mayarwa da masu haƙƙi haƙƙinsu.
Honorable Yusuf Suleiman Babangida Dawo Dawo kenan, tsohon wakilin Gwale a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano.
To Salisu, da wannan ina ga mu leƙa siyasar 'yan kasuwa, musamman kasuwar Kantin Kwari, domin ɗaukan kalaman Zubairu Mansur Jingau, wanda ake lakabi da Alhaji Karami, wanda yake zaman shugaban ƙungiyar 'yan tebura mall na kasuwar ta Kantin Kwari.
Mamaki yake ga masu koken cewa an ƙwace musu teburansu, bayan kuma a iya sanin da ya yi tsawon lokaci da aka gina wancan waje suka dinga la'antar abin da gwamnatin ta yi.
Wai an ƙwace musu wai in teburan su wai a sama. Mutanen da lokacin da aka gina gurin ba yadda ba ai ku dawo ku kasa kaya a gurin ba, kuka ringa la'antar gurin. Mu kuma muka haƙuri muka dawo, Allah ya sa mana albarka. Ba abin da ba yi a saman nau'i na laifuffuka. Gwamnati ta la'akari da wannan terubokin ta kantina a gurin, Allah ya mallaka mana. Shine yanzu ku ringa dawowa ku ringa cewa an ƙwace muku. Mutum ya ji tsoron Allah. Sannan ku kuma da kuke shiga kuke cewa an ƙwace muku ƙasa ƙasa, ƙasan ba ku kuka jaza mana muka siyar ba, kuka haɗa kai da dillalai.
Dama 'yan kasuwa suna sayar da waje ga misali.
Ai tebura ne aka zo aka haɗa kai da wasu dillalai aka ringa cewa ai gine gurin nan za a Dillalai a cikin kasuwar suna nan, aka haɗa kai da su aka ringa cewa gine gurin nan za a yi.
Dillalai daga wani ɓangare?
Don haka mutane suka tsorata, kowa ya siyar da teburansa. Mu muka haɗa kai mu ma raguwar teburan mu muka ce gwanda mu siyar mu ƙara mallakar gurare a nan. Muka siyar da guraren nan namu, aka zo aka yi kantina, sai mutum uku su haɗa su kama kanti ɗaya. Yanzu fa cikin ikon Allah a haka muke. Don haka mu ba abin da za mu ce wannan gwamnati sai dai duk abin da za ta yi ta tsaya ta duba ta yi adalci, musamman ma da Ubangiji ya kaga mana muka samu wannan MD na KNUPDA mai adalci.
Zubairu Mansur Jingau daga siyasar 'yan kasuwar Kantin Kwari.
To Adamu, har yanzu dai muna kan batun siyasar 'yan kasuwa, inda a wannan karan ma muka sake karɓar bakuncin Ilyasu Koki.
Wanda ya zo da ƙarin hujjoji akan waccan kasuwa ta Malam Ƙato.
Sabanin a baya da yake ganin a rushe wannan kasuwa a maida ta tasha Malam Ƙato da aka sani a baya.
Wayannan mutane da suke turo ana magana akan tashan Malam Ƙato, akwai rumfuna guda biyu waɗanda ake allocation aka bayar su zo su yi wa mutane bayani ya aka yi da wannan rumfuna, suna nan ko ba sa nan. Kuma tashan Malam Ƙato muka ce a ɗauki filin Nirot na Laziro da aka tasa a mallaka wa 'yannan mutane 'yan tashar nan, domin me kullun kasuwa idan ta zo guri, wannan kasuwar idan tasha ta kusa da ita, barin tashar ake domin a inganta kasuwanci, a samar da rumfuna waɗanda za a inganta mana kasuwanci. Wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir gwamnati ce mai jin koken 'yan kasuwa, gwamnati ce ta talakawa. Waɗanda suke zuwa suna maganganu akan a rushe Malam Ƙato, waɗannan mutanen su suka ringa ingiza waccan gwamnatin ta ringa yin abin da ta ga dama. Wannan kuma gwamnatin gwamnati ce ba irin wannan ba, ba gwamnatin awon igiya ba ce, gwamnati ce ta al'ummar jihar Kano, gwamnati ce ta 'yan kasuwa. Yanzu a wayan 'yan kasuwa wani yana da mutum 500 a ƙarƙashin sa, wani yana da mutum 1000.
Ilyasu Koki daga gidan siyasar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a jam'iyyar ADP.
To sai dai ka san Adamu, magana ake ta gwamnati mai ci.
Gaskiya ne.
Akwai jam'iyyar ADC ta Shehu Malam Ibrahim Khalil.
Wanda ya mata takara a zaɓen da ya gabata ba.
Akwai abokan tafiya a siyasar gidan malamin irin su Injiniya Awal Tarauni da ke a matsayin sakataren malamin.
Wanda ya shigo da amsa ga masu tunanin shehin malamin ba da gaske ya fito takara ba a zaɓen da ya gabata.
Malam Ibrahim Khalil wannan local government guda 44 ba inda bai shiga ba, kalla ward ward guda 300 da kusan 30 da wani abu ba inda bai shiga ba, lungu da sako. To wannan irin su ne mutanen da ake so a kalli me ma suka yi. Na biyu, ba a san yana takara ba, wannan mutane ne da suke raɗe raɗin su yi ma bayani yanda su zaka fahimci nasu baka fahimci malam ba. Sannan abu na uku da nake so in ɗan yi jan hankali da mutanen jihar Kano, yanzu demokaradiyya da ake shekara 20 da kusan huɗu kenan, amma shekara 24 nan babu wani abu ɗaya da zaka ce ɗan siyasa guda ɗaya da ya kawo ƙarshen matsalarsa guda ɗaya tallin tal a cikin jihar Kano.
Amma baka gani za a iya cewa al'ummar jihar Kano sun nuna muku iyakalar soyayyar da suke wa shi Malam Ibrahim Khalil?
Eh, al'ummar jihar Kano sun yi iyayensu sun faɗa, amma abin da suke kalla shine suna ganin wai cewa malam ya fito a ƙaramar jam'iyya. Sannan kuma muna son mu gaya jihar Kano cewa siyasar kuɗi ya kamata a daina. Mu talaka mu muke da ƙuri'a mu.
Amma su waye masu siyasar kuɗi?
Masu wanda yanzu suke kan mulki da wanda suka sauka. Siyasar kuɗi ba ta kai ga mutum gaci.
Injiniya Awal Tarauni, sakataren Malam Ibrahim Khalil a ƙaramar hukumar ta Tarauni.
To Adamu, akwai tsohon SA Aminu Bala Gwale a jam'iyyar APC.
Wanda ya shigo da yin tarihi ga Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda yake cewa gwagwarmayarsa ba za ta cika ba sai an sanya tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Wanda yake ganin shi ya ɗinka masa riga da wando a lokacin ma da babu wanda ya san shi.
Amma sai dai a yanzu yake ƙoƙarin butulcewa waccan ni'ima da tsohon gwamnan ya sanya shi ta hanyar tozarta shi.
Yau ba wanda za ka waiwayo kansa ka ce kana so ka tozarta shi ko ka ci mutuncinsa sai mai girma gwamna. Nan 'yan adawar mu suke gaya mana cewa duk mutumin da ya ɗau Muhuyi ya goya shi sai ya yakushe shi, duk mutumin da ya goya shi sai ya kasa yi ma bayansa. Yau gashi ta tabbatar wane ne Muhuyi Magaji.
Amma kar ka manta fa sunan Muhuyi ya riga ya tambari tun ba a wannan gwamnatin ba.
To ai shine mun ɗauka gyaran da aka yi da nauyin da mai girma gwamna ya ɗauka a kansa ya taimake shi ya kawo shi wannan matsayin. Yau Muhuyi Magaji shi yake sanya tozarta mai girma gwamna. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, minista mai jiran gado, sai dai ku mutu wallahi ya fi ƙarfinka, kuma in baka shirya ba mu mun shirya. Kuma a ƙarshe ina jan hankalin 'yan kwangila da bankuna su guji bawa wannan gwamnatin mai ƙararren kwana rancen kuɗi ko su zo su zuba dukiyarsu. Duk bankin da ya kuskure ya ba wannan gwamnatin aran kuɗi, kai ya kuka da kowa ya kuka da Wannan gwamnatin ta tafi an gama babu ita.
Kuna jin cewa za su ji magana ku?
Honorable Aminu Black Gwale kenan, tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Gandujiya da ta gabata a jihar Kano.
Ina ga Salisu da wannan mai leƙa yankin ƙaramar hukumar Rogo kuma mu ɗauki kalaman Nasiru Ɗandagaci Zamfarawa Rogo.
Saƙon ku ke zo da shi ga gwamnatin jihar Kano, musamman ma da suka ɗauki tsawon lokaci mutanen yankin na kokawa da waɗansu tarin matsaloli wanda har zuwa wani lokaci yake cewa an gaza magance musu.
Wanda a yanzu ya shigo da roƙo ga sabuwar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf domin ta share musu kukan da ya daɗe yana damunsu.
Gaskiya ƙauyenmu ina cikin wani yanayi na tashin hankali, na cikin damuwa, domin hanya wannan da za mu samu duk isar da sako tsakanin mu da ƴan uwanmu da birnin da muke da shi kamar ƙaramin Rogo, ba mu da hanya. Asibiti, makaranta, wallahi ba mu da ita. Mun yi tafiya kamar kilomita 50 ko 20 kafin ka je inda zaka samu makaranta.
Wani ƙauye ne?
Ƙauyen Zamfarawa, kuma muna da gidan mabuga, shine muke kira yankin Kumbi. Gaskiya muna buƙatar makaranta zahiri, domin muna da popular mutane da yawa, muna da wanda suke buƙatar makaranta. Haka muke yin ƙoƙari, muna daurewa, muna barin ayyukanmu da irin hidimomin da ya kamata, muna ɗauka yaran nan muna kai su domin me? Domin mu samu su ilimi.
Ko mika wannan matsala ga shugaban ƙaramar hukuma ko ɗan majalisar tarayya ko na jiha?
Duk abubuwan da suke faruwa, waɗannan shugabanni namu ba su da damar da za su bar mu mu gansu don mu kai musu wannan korafi namu.
Amma sun shigo yaƙin neman zaɓe har ƙauyukan naku.
Kofar gida akwai wanda ya zo har gadon mahaifina.
Tsawon wani lokaci kuke fama da matsalolin?
Gaskiya abin ya fi shekara sama da 20 muna cikin wannan abin. Rogo Local Government da ke ji labaran ta tsohuwar local government ce. Muna da dan majalisa wanda yake speaker yanzu na jiha gabaki ɗaya, sannan kuma muna da dan majalisa na tarayya, muna kai kukanmu a gare shi da shi kanshi chief protocol wanda dan cikin garin Rogo ne ya duba wannan matsala ta yankin nan namu.
Nasir Ɗandagaci Zamfarawa kenan daga ƙaramar hukumar Rogo.
To na ga Salisu, kafin mai sallama za mu yi amfani da wannan dama domin mu taya ɗaya daga cikin ma'abocin wannan shiri namu, wato Comrade Awwal Yahaya Ɗorayi, bisa rasuwar mahaifinsa da Allah karɓi rayuwarsa a cikin makon nan.
To da fatan Allah ya ji kansa, mu kuma ya kyauta mu zuwa.
Wanda kuma ina ga da haka zan barka kai sallama da masu sauraro, ni dai nayi na.
Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba.
To ma sauraro, a madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango, sai shi Adam Suleiman da muka kasance tare da ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac dan Uwarano, Abdullahi Lawan Alhatu da Umar Suleiman. Ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.